Uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Bashir Ahmad Sani, wanda aka fi sani da Malam Bashir Ɗanfili. A nan tare da ni akwai wani yaro wanda bai wuce shekaru 20 ba, wanda ake kira Hambali, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi da lalura ta ido. Tarihin yadda abin ya faru akwai ban tausayi, wanda duk ya jiya zai zubar da hawaye. Mahaifin shi an je an samu kuɗi sama ga 800,000 an kashe ma idon, amma dai har yau idon bai dawo daidai ba, akwai matsala, bai gani. To yanzu ana buƙatar samun wasu kuɗaɗe waɗanda za a je a yi mishi aiki ga ido, domin yaro ne haziki, lokacin da yake gani yana karatun Alƙur'ani mai girma har ya hardace hizifi 30. Sannan yanzu gashi wannan abin zai hana mishi karatun addinin shi yadda ya kamata, sa'annan zai zama mai lalura ga karatu na boko. Bai iya zuwa da nan zuwa can sai an riƙa shi an ja shi, gashi da ƙuruciya. Don haka muke neman taimakon 'yan uwa musulmi kan wannan matsalar. Muna neman a yi mishi aiki, cikakken aiki ga idon shi, domin ya dawo da gani, ya ci gaba da hadda Alƙur'ani nai, ya kammala Ƙur'anin gabaki ɗaya, sa'an nan ya je ya karatun shi na boko, kamar yadda yake haziki ga Alƙur'ani ma, haka yake haziki ga karatun na boko. To muna neman taimakon 'yan uwa musulmi. Al'amarin duniya haka yake, ta tsaka ce mai wuya, ba wanda ya san ƙarshen shi. In ka san yau, to baka san gobe ba. Sannan in ka taimaka ma ɗan uwanka, Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake ka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ku ji tausan waɗanda suke bisa doron ƙasa, shi kuma Allah ya ji tausan ku. Akwai wata mata, saboda kare da ta taimaka yana jin ƙishirwa, karuwa ce, ta ɗibi ruwa ta ba karen nan ya sha. A haka duk karuwancin da take, akan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata, ya sa ta aljanna. To balle taimako wanda za a yi ma ɗan adam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka ɗan adam, wala qad karramna bani adama. Allah Maɗaukakin Sarki ce tabbas kuma haƙiƙa mun girmama ɗan adam. Ɗan adam yana da girma, yana da matsayi. In an shiga aljanna don taimakon kare, to min babi aula ga shiga aljanna ga taimakon ɗan adam. Don haka 'yan uwa musulmi, ina kira gare mu ko mu san da cewa abin da duk muka sa cikin wannan lamari adashe ne muka yi, gobe kiyama za mu yi kwasan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana cewa idan mutum ya mutu, akwai abubuwan da ke bin shi. Ya ce saura su dawo su bar guda. Daga cikin abin da ke bin shi akwai dukiyar shi, akwai iyalin shi, sa'annan akwai aikin da ya aikata. Biyu su dawo, dukiya da 'ya'ya ko iyali su dawo su bar shi can cikin kabari, ba a turbuɗe shi tare da su. Sa'annan sai a bar shi tare da wa? Sai a bar shi tare da aiki ne kurum. Kaga wanda ya ma kanshi adashe zai samu rahama, zai samu tausayi na Ubangiji, saboda ya tausaya ma ire-iren waɗannan bayin na Allah waɗanda suke abin ban tausayi. Daga ƙarshe, Allah Maɗaukakin Sarki yana ambata a Suratul Baqara cewa masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ta hanyar Allah. Abu na addini ya taso, abu na taimako ya taso, su ɗibi dukiyarsu su ba su wa, to kamar mutum ne manomi ya shuka ƙwayar gero bakwai, kuma Allah ya musu albarka, duka suka tsiro, suka girma su bakwai, suka yi zangarniya. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, ya zamanta kowace zangarniya akwai ɗa 100 ciki na abinci, akwai ƙwaya 100. Kaga shuka bakwai, kowane guda ya zama 100, sun tashi nawa kenan? 700. To duk wanda ya sa naira 1 ya samu naira 700, ai ya ci riba.
Kuma riba wadda take babba. Wanda ya sa ₦1,000 ya ci ₦700,000 ga kasuwanci, ai ko wannan kasuwanci ne mai riba. Ina fatan an fahimci abin da nake nufi. Sannan wallahu yudha'ifu liman yasha. Bayan haka nan kuma Allah yana iya lillinka ga wanda ya so. Ya zamanta kowace zangarniya ta hidda ma ƙwara 1000, ko kowace zangarniya ta hidda ƙwaya miliyan ma. Allah yana lillinka ga wanda ya so. Don haka yan uwa musulmi, mu zama masu taimako ga junanmu, mu zama masu taimako ga irin waɗannan bayan Allah. Wanda ya taimake su, tabbas Allah maɗaukakin sarki zai taimake shi. Ina godiya ƙwarai da gaske, ina godiya ga likitocin da suka sa hannu cikin wannan aikin, ina godiya ga dukkanin waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa an yi wannan bidiyon an kuma yaɗa shi zuwa ga al'umma domin ceto rayuwar wannan bawan Allah mai suna Hambali. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.